Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Addu'ar Ƙawa na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Kwana 3 tsakani Laure ta ga kiran sabuwar namba, ɗagawa ta yi a natse ta yi sallama ya amsa. A hankali cike da iyayi ya ce, "Umar ne, mijinta za ki aura, okay?" Laure ta furta ita ma da iya yi kamar wata baturiya. Wai ita turancin America za ta yi. Ya ce, "Zan iya zuwa yau? Do you really wanna see me?" Laure ta furta ita a dole 'yar Turai. Murmushi ya san halinta. "Yeah," ya furta. Sannan ya shiga zaro Laure magana da manyan kalmomi na Turanci. Mugus Laure ta yi ta koma Hausarta kawai don kar ya ƙure ɗan Turancin nata. Jin ya ƙi daina Turancin sai ta koma wajen Iman a falo suna tare da Nadir. A handsfree ta sa wayar tare da raɗa wa Iman, "Ki dinga jin me yake cewa, ba na ganewa wallahi. Ya ƙure nawa, dama kun san ba wani ƙwarewa muka yi ba." Iman kunne ta kasa, Nadir ma haka, suna jin abin da Umar yake faɗa suna fassara wa Laure. A hankali cikin hikima yanda ba zai ji ba. Laure tana gajiya ta ce, "Malam, ka yi magana da Hausarka, wannan ai ɓata lokaci ne. Kana jin Hausa ina ji, sai ka ɓata mana lokaci, wannan ƙauyanci ne. Yara ke wannan dole sai ma. Yara ke wannan dole sai sun nuna sun iya Turanci. To idan za ka man kar ka sake kirana." Dariya ya kaɗan ya ce, "Ke fa kika nuna ba kya son a yi Hausa sai kuma ki ga laifina. I na ji ai ni kaɗan ne maka sai ka yi ta dogon sentence ko kai dictionary ne ai sai haka. Ko da aka haife ka dictionary aka karanta maka a kunne ba ayar Allah ba." Dukan ta Iman ta yi a baya a hankali ta ce, "Ba a haka Laure, wannan ba magana ba ce. Ai ta fi su jimmala baki, Umar zai gyara ta," cewar Nadir. Bayan sun gama waya Laure ta ce, "Zuwa zai yi, wai wane kayan zan sa?" "Ki sa ƙaton hijab," cewar Nadir. Dariya Laure ta yi ta ce, "Kai a haka kaga Iman, so kake yi ya ce ni kuturwa ce na ɓoye kenan? To Allah ya taya ni gantali zan yafa. Ki yafa ta yani karuwanci ma ni kin ga tawa na kama Nadir." Ya furta yana nuna Iman. Tana ƙarama ni nake mata wanka na sa mata famfas. Dukan wasa Iman ta yi masa a kafaɗa, dariya Iman ta ce, "Lallai ka sha raino." Ta tafi shirinta. Wani shegen wanka Ramla ta ɗauka ta fito tana ƙamshi. Iman ce ta iske ta a bedroom inda ta ce, "Ya fa zo tun ɗazun yana falo. Yana falon baƙi an kai masa abinci da sha. Kawai ki je, kin yi kyau mutuniyata." Tafawa suka yi ta ce, "Na gode Anty Iman," ta yi waje tana taku ɗaiɗai. Jin motsin Haidar ya shigo kawai ta ɗauki waya tare da kiran Laure. Bugu ɗaya Laure ta ɗauka tare da furta, "Lafiya? Laure ba kya ƙauna ta ke da Zara." Laure tana taku ɗaiɗai kamar 'yar gidan uban wani ta shiga falon. Jin ƙamshinta da sauri Umar ya kalle ta. Baki ta turo gaba ita a dole budurwa. Zama ta yi a ɗan nesa da shi sannan ta yi sallama. Amsawa yana kallon ikon Allah. "Ina yini, ya gida?" Ta gaida shi da ƙyar. Bai ce komai ba ya amsa mata, shiru ta yi ta nutsu kamar mai ɗaukan karatu. Shi ma bai sake magana ba suka yi tsat kamar ruwa ya cinye su. Wasa-wasa har aka kwashe minti 30 ba wanda ya yi magana tsakanin Laure da Umar. Laure a ranta ta ce, "Zan sha daɗi na, wannan ko an yi auren ma ba magana zai yi min ba, sai dai na huta abina." Har aka kwashe kusan 1 hour shiru ba wanda ya yi magana kuma ba waya suke dannawa ba, sai da ya gaji ya miƙe ya ce, "Na wuce ni, ki gaida Anty Iman. Za ta ji," cewar Laure ta miƙe ta wuce ciki abinta. Kafin ya tafi ma ta riga shi tafiya. Iman tana ganin ta ce, "Mutuniyar an sha hira. Na san ki da surutu amma dai baki yi shashanci ba ko?" Dariya Laure ta ce, "Tab ba mu yi magana ba, gaisuwa kawai. Gaisuwa kawai in banda ita ba wanda ya magana. Amma ke an yi banza, don Allah kar ki faɗa wa yaya Nadir shi ne ya ƙi magana. Ni ma na yi shiru. Na san ki Iman da kun zo baccin nan naku labari za ki ba shi. Ke kika sani." Rungume Iman Laure tana ina yin ki antinmu. Kafin ta rufe baki Iman ta tashi da gudu ta faɗa toilet.
Da ke bedroom ɗinta. Ta shiga kwara amai kamar za ta fito da kayan cikinta. Laure ta ruɗe tana lafiya. Sai da Iman ta gama amanta sannan ta ce wallahi ƙamshin turarenki ne ya yi min ƙarfi. Ke Iman ciki ne da ke Allah babu wani turare ciki ne. Ba ni da wani ciki ni idan haka ne na ji na tsani turaren Nadir mana. Na ji na tsani turaren Nadir mana ko nawa sai naki. Ai idan ciki ne to kowane turare zan tsana. Laure ta ce to ke kika sani sannan tana shiga room ɗinta. Laure ta lalubo lambar Nadir bugu biyu ya ɗaga. Ramlat ya aka yi? Albishirinka ya ce goro. To Iman ɗinka ciki ne da ita turtsetsen gaske. An barka a baya me kake yi baka taɓa baka ba me kake yi baka taɓa cikinta kana ji? To ya ma fara girma yau. Ke Laure sai ka ce cikin aljanu kullum muna tare da ita ya ban ga turtsetsen cikin ba sai ke. Kai yi shiru yanzun ta gama amai. Ka daina sa turare gabaki ɗaya ba ta son ƙamshin turare yanzu. Ga ni nan ma kicin zan shiga ta ce yau fara za a samo. Ta ce fara za a samo a soya mata dole. Kai Laure, Iman ba kowane nama take ci ba za ki ce fara take so. To shi kenan tunda baka yarda ba. Tunda baka yarda ba, da fa kwaɗo ta ce a siyo mata a kasuwar Arna. Ni da fa kwaɗo ta ce a siyo mata a kasuwar Arna. Ni Nana ta ce to lallai a kawo fara ta sha yaji. Dariya Nadir ya ce to bari na kira ta. Iman ya kira sai da wayar ta yi ringing ta gama bata ɗaga ba kuma tana gani. Sai da ya sake kiran da sannan ta ɗaga wayar cike da sanyin murya da shagwaɓa ta ce hello. Hankalin Nadir ne ya tashi jin muryar ta wata iri ya jikin ya tambaye ta. Tana yatsuna fuska ta ce da sauƙi waye ya faɗa maka? Ramlat mana me kike son ci? Ko na dawo gida? No ba sai ka dawo ba. Kawai fa dama ɗan zazzaɓi na ji kuma da na ji ƙamshin turaren ta ya min ƙarfi da yawa. Ko dai cikin ne maganar Ramlat gaskiya ce. Mu je hospital ni fa lafiya nake ba sai mun je wani waje ba. Ka kwantar da hankalinka. Hankali na fa ba zai kwanta ba sai na ganki. Gaskiya ga ni nan zan dawo gida me zan siyo miki? Ɗata, Iman ta bashi amsa. 15 minutes sai ga Nadir ya shigo mata da garden egg ɗinta da yawa a leda. Tana falonsa a kwance tana ta ce sannu da zuwa tana murna ta karɓi ɗatar. Tare da godiya ta ce thank you. Ƙwace abin ya da kansa ya shiga kicin ya wanke mata tas da gishiri da ruwa sannan ya zuba mata a ƙaton glass bowl ya kawo mata har da ‘yar wuƙar yanka fruit. Tana kwance saman sofa zaune ta miƙe ta shiga cin abinta sosai. Yana kallon ta ya ce ko dai ta Laure mun samu rabo. Dariya ta sama-sama tare da furta ƙaryar Laure ce fa. Kansa ya ɗaura saman kafaɗarta ya ɗaura hannunsa ɗaya saman cikinta yana shafawa a hankali. Ta wani ɓangaren kuma yana mata magana ƙasa ƙasa a kunne suna dariya. A jikinsa ta rangaɓe tana cin ɗatar tata. Haka suka kasance cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Iman ta zana final exam ta gama hakan ya sa ta iske Nadir a falonsa. Yana danna laptop ɗinsa sanye yake cikin singlet da gajeren wando. Yana kora ruwan lemo kusa da shi ta zauna tare da ɗaura kanta a saman cinyoyinsa. Hannunta ta ɗaura saman ɗan sajensa da wani ɗan gemunsa wanda ya masa kyau ya sha gyara sai sheƙi yake. Shafawa take yi tana wasa da shi cikin muryarta mai daɗin saurare ta ce, mun gama school ranka ya daɗe saura aikin da za ka nemo min nan gaba. Na daɗe ina ƙaunar aikin gwamnati. Murmushi ya tare da furta haba beauty na duk arzikin da Allah ya yi min bai ishe ki ba. Me kika nema kika rasa da har sai kin yi aiki? Iyayenmu Allah ya hore musu ni ma haka. Ko nawa kike so ki tambaye ni kanki tsaye zan baki. Kina gani ATM card ɗina gabaki ɗaya in dai ba tafiya zan yi ba ko wani abu suna hannunki. Wallahi ko miliyan nawa kike so kin fi ƙarfinsu a wajena. Ni ba na burin matata ta yi aikin gwamnati duk da na san yana da matuƙar muhimmanci amma ni kam ba na so. Karatu dai na bari kin yi na addini ma kina zuwa Saturday and Sunday. Me zan yi kuma? Dama business ne sai na duba abin da ya dace na buɗe miki. Ki sa yara masu kular miki da shi duk sati kina duba komai sau ɗaya sau biyu da sauransu. Amma na fita kin fita ba ni da mai kula da ni a'a ki haƙura. Ki fara business zan baki jari ko nawa ne. Kuka Iman ta saki sosai tare da miƙewa ta ce ai ba haka muka yi da kai ba.
Dama Baba ya ce zan yi aiki, ai ko Abba zai ɗauke ni aiki a kamfani ɗinsa. Ni wallahi ba zan yarda ba, gidanmu zan tafi. Nadir wasa ya ɗauki zancen Iman. Ita kuwa da gaske take, tana fita gab da magariba ta haɗa kayanta a ƙatuwar akwati ta fice ba tare da kowa ya ganta ba. Sai ƙarar mota da Laure ta ji, haka ma Nadir. Da sauri Nadir ya fito yana tambayar masu gadi waye ya fita da mota, suka ce Hajiya Iman ce. Hankalin Nadir tashi ya rasa me ke damun Iman, abu kaɗan sai ta mai da shi babba. A yi ta tashin hankali. Laure ce ta ce, yaya ina Iman ta tafi? Yaji ta yi, cewar Nadir yana ba wa Ramlat labarin abin da ya faru. Ciki ya shiga tare da canza kaya, ya ɗauki key ɗin mota ya yi waje. Direct shi ma gidansu ya nufa, Umma tana falo ita da Baba. Iman ta shigo tana kuka. Lafiya Iman? Umman ta tambaya. Bata faɗi komai ba. Ganin ta ki magana sai kuwa kawai sai ya ce ku tashi mu je wajen yaya, wataƙila a can ta yi magana. Fat ɗin Abban Nadir suka wuce gabaki ɗayansu, shi da mama suka fito gaba ɗayansu a falo suka haɗu. Sai ga Nadir ma ya shigo falon da sallama, yau wato gashi ma ya shigo. Baba ya furta. Zama Nadir ya suka gaisa, sannan Baba ya ce, Nadir, me ke faruwa ne? Nan take Nadir ya kwashe duk abin da ya faru ya faɗa musu. Baba ya ce, kana da gaskiya. Aikin banza, wato don ubanki aiki ya fi zaman aure ko? Me yasa mata a wannan zamanin ba ku da godiyar Allah ne? Me kika rasa don ubanki har da yaji kika dawo gida ke ga 'yar shagwaɓa ko? Abba ne ya ce dakata, tana da gaskiya. Mene amfanin karatun nata? Tana son aiki ta taimaki kanta da wani ma. Ai ko saboda halin mutuwa ma wallahi ba za ta yi aiki ba in dai ni ce na haife ta. Abin da mijinta ya ce shi za ta yi, cewar Umman Iman. Maman Nadir ta ce gaskiya Iman baki da gaskiya a nan. Ni da ma ba a ƙaunata, tun da haka ne gwara ma na mutu na huta. Iman ta furta tare da sakin sabon kuka. Takalmi Baba ya zara ya taho kan Iman gadan-gadan da niyyar kwaɗa mata. Da gudu ta miƙe ta waje, Baba ya rufa mata baya. Da ƙyar Nadir ya riƙe Baba yana ba shi haƙuri. Iman bayan Nadir ta koma ta ɓuya tana don Allah ka yi haƙuri Baba. Wallahi ba ni da lafiya. Koma inda kika fito. Iman ba shiri ta faɗa mota ta koma gidan Nadir. Akwatinta kuwa sai Nadir ne ya ɗauko mata ita. Nadir ko da ya shigo gida ya iske ta a saman bed ɗinsa ta yi shirin bacci ta kwanta abinta ta yi lamo. Dariya ya dinga yi mata har ya shiga wanka ya fito shi ma ya shirya yana yi ma Iman dariya. Filo ta jefa masa ita ma tana dariya. Zuwan Umar ɗin Ramlat sau 5 ba laifi. Sun ɗan saba amma ba sosai ba, ga biki ya matso. Husaibat da Zara su ne suke shirya komai. Husaibat, Zara da Iman su ne suke shirya komai har gyaran amarya ma. Ba zama kawai shirye-shirye ake yi. Iman kuwa ba ta da wata cikakkiyar lafiya. Amma ɓoyewa Nadir take yi. Bikin Laure saura sati ɗaya, 9 p.m. Nadir ya fito daga wanka ɗaure da towel yana goge jikinsa a jikin miro. Iman ta shigo ta sha kyau cikin night gown iya gwiwa mai siririn hannu, ta yi kyau sosai. Jikinta a sanye ta zauna a gefen bed kamar za ta yi kuka. Ta taɓe fuska cike da sangarta, kallonta Nadir ke yi a tsanake tare da tambayar ta lafiya. Kamar za ta yi kuka ta ce ni yanzu sweet potato nake so na ci. Yanzu beauty ina zan samo miki dankalin Hausa? Kina ganin dare ya yi ko ɗanyen a ina zan samu bare yanzu ki bari sai gobe don Allah. Kuka ta fashe da shi mai ƙarfi kamar wacce aka zane ta cike da zuciya ta miƙe ta yi waje fu. Bedroom ɗin da ta shige tare da zaro hijab ƙato ta kifa ta waje wai za ta nemo da kanta. Ramlat ce ta hango ta, ta bi bayanta da sauri tana cewa Iman lafiya? Ina za ki je haka gashi kina kuka, me ya faru? Abu na nema Nadir ya siyo min zan ci. Wai sai gobe, dankali kacal, to wallahi da kaina zan je na nemo abina. Dariya Laure ta ce ki ce ɗan jariri ne ke so, to ki bari na je na siyo miki, na san wani mai siyarwa a cikin gidansa. Sai na shiga na siyo miki. To ki yi sauri ina jiran ki. Laure da kanta ta buga gidan mai sai da dankali. Matarsa ce ta buɗe suka gaisa da Laure ta ce don Allah dankali za a ba mu na 500. Mara lafiya ce ke so. Ita ta taso mu da dare haka.
Kuɗin ta karɓa ta zuba mata a Biba bag ta bata. Da sauri Laure ta kawo tare da wucewa kicin ta soya wa Iman. Cikin plate ta kawo mata har bedroom ɗinta. Murmushi ta yi tare da furta, "Thanks sister, saura yaji." Da sauri Laure ta koma ta kawo mata yaji, da murna ta shiga cin abinta tana dangwalar yaji mai uban yawa. Ganin Iman shiru, Nadir ya tako bedroom ɗinta. "Wow, a ina kika samo dankalin?" Nadir ya tambaya. Harara ta watsa masa tare da ci gaba da cin abinta, ko kula shi ba ta yi ba. Kusa da ita ya zauna tare da kai hannu zai gyara mata gashinta da ke ƙoƙarin rufe mata ido. Da sauri ta matsa gefe tare da furta, "Kar ka taɓa ni." "Oh, fushi kike yi da ni, beauty? Ni ne fa Nadir ɗinki." Ko kallonsa ba ta yi ba, ta ci gaba da cin abinta. "Wai laifi na yi ne, my Iman? Alright, I'm sorry." Ni fa ba abin da za ka faɗa min. Har ni ce zan ce ina son abu ka ce wani sai gobe. Ka bani mamaki. Rasa mai zai ce ya gama gane Iman yanzu, ko ya aka yi abu sai ta yi fushi, ta yi ta jan rigima. Amsa laifinsa ya tare cewa, "Ki yi haƙuri to, ba zan sake ba, kin san ke ce rayuwata. Tashi mu je bedroom ɗina please, ba zan kwana a room ɗinka ba yau, ba na ra'ayi. Ka daina kula ni, yauwa." Lallashin duniya Iman ta ƙi yarda, "To shi kenan, sai mu kwana a nan, ai duk ɗaya ne." Bata sake kula shi ba ta gama cin dankalinta ta sha ruwa, kwanciya ta yi abinta. Bayan ta yi brush, shi ma a bayanta ya kwanta tare da kashe masa light. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.